Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu ci gaba da yi muku darasi ne akan blogging. A wannan darasin namu za mu nuna muku yadda za ka yi posting akan Blogger, yadda za ka yi posting akan blogging. Mun dakatar da komai ne saboda kan mu gama wasu site, za mu fara yin posting guda ɗaya domin mu nuna muku yadda ake yin posting akan blog kafin mu zo mu sassaita dukkan wasu abubuwa da ya dace mu saita. Ya kamata a ce mun yi posting guda ɗaya kafin mu saita dukkan wasu abubuwa wanda ya dace a ce mun saita a wannan website ɗin namu na blog. Yanzu ɗan uwa, kar ka manta idan baka danna alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Yau yanzu za mu yi posting a kai, za mu iya taɓa wannan guda uku, za mu taɓa wannan alamar ta post ɗin nan. Idan baya kan alamar ta post ɗin nan, za mu iya taɓa wannan alamar ta new post kamar haka. Kuma sannan za mu iya zuwa daga nan ƙasa mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan, za mu iya posting duk haka. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta new post ɗin nan kamar haka. Yawwa, gashi nan ya nuno mana, gashi nan za mu iya zuwa nan wajen mu saka new title, gashi nan sai mu sa Hausa Tech. Idan muka saka Hausa Tech a wannan post ɗin kamar haka ne ya nuna mana. Ga nan zan iya kuma preview na wannan post ɗin da za mu yi. Gashi nan wajen duk dai ko ina dai ya gani da amfanin sai kuma wannan za mu iya previews ne, kuma sannan mai saving, kuma za mu iya saving ɗinsa kai tsaye ba tare da ya population ba. Bari mu preview na wannan ka gani. Yau gashi nan ka ga ya nuna mana preview. Gashi nan bai buɗe mana ba saboda ba mu sassaka wasu dukkanin wasu abubuwan da ya dace mu saka ba. Daga nan mun sauke wannan. Yau gashi nan ya nuna mana mun sauke wannan abin da suka saka mana. Ga nan ya nuna mana preview. Ga nan na saka Hausa Tech. Ga nan title ɗin da na sa Hausa Tech. To za mu zo idan muka yi, za mu iya canza dukkan wasu abubuwa da ya kasance za mu iya sauyawa. Ina saka Hausa Tech 2 a wajen wannan. Bari zan je ɗauko rubutun da zan saka a nan wajen. Kafin nan bari na tsayar da bidiyon, je ɗauko rubutun da zan saka a nan wajen. Idan na saka za ga ya cika wajen saboda mu ga abubuwan da muke da buƙata ta hanyar posting. Yawwa, to ga nan yanzu zan goge wannan title, wannan shi ma rubutun da na yi. Idan na goge wannan rubutun da na yi, to zan yi pasting na wannan rubutun da na ɗauko. Idan na pasting na rubutun da na ɗauko, sai na nuna muku yadda za mu yi, sai mu preview mu gasa. Kuma wannan shine rubutun da na ɗauko, ka gani. Kun ga rubutun da na ɗauko, wannan rubutun shine rubutun da na ɗauko. Kuma zan iya clicking a nan wajen domin in canza shi in koma ni ma zan iya coding da kaina. In yi coding na program, bari in yi view HTML. Gashi nan kana gani, gashi nan yadda ya kasance. Gashi nan ga daga character da ya kasance ya bani na HTML, zan iya editing ɗinsa haka in ɗora shi. Amma dai zan koma compress kamar ne haka. Wannan wajen idan na taɓa shi, to ko da a ce na saving zai dawo da ni baya abin da ya wuce baya. Nan kuma ko da a ce na yi saving ɗinsa, idan na taɓa shi zai dawo da ni abin da ya wuce. Ko kuma bari in gwada mu gani idan na taɓa shi haka. Yawwa, idan na taɓa shi haka bari ka gani. Idan na taɓa shi zai juya ya koya ma ya koma mana abin da ya kasance baya. Nan kuma idan na taɓa shi zai juya ya kasance mana abin da yake gaba. Nan kuma alama ce ta wannan ta rubutu, kamar ya kake son rubutun cikin website ɗin ya kasance. Za ka zaɓa idan gama rubutun gaba ɗaya, za ka zaɓi ya kake so rubutun cikin website ɗin ya kasance. Nan ma shi ma za ka iya zaɓo ta yaya kake son rubutun website ɗin ya kasance idan kana rubutawa. Yanzu haka idan ina rubuta abu, ka gani, haka ga yanayin da ya kasance, zan iya taɓawa kuma in canza inda nake son ya kasance. Gashi nan zan iya, yau gashi nan ka ga yadda rubutun ya kasance. Amma dai ni zan bar shi a wannan a normal ɗin nan kamar haka. In na bar shi a normal ɗin nan, gashi nan paragraph, gashi nan zan iya saka yanda ya dace ya kasance shi ma a nan wajen. Kuma nan wajen zan iya style na B haka, zan iya ɗaukar style na B. Gashi nan duk zan iya ɗaukar style na rubutu. Nan wajen zan iya saka link, kamar in ce zan iya saka link haka kafin in ce mutane su yi subscribe, zan iya taɓa wannan alamar link ɗin kamar haka. In na taɓa wannan alamar link ɗin nan, sai in ce ku yi subscribe.
Yusuf. Sai in zo nan wajen, sai in yi pasting na link ɗina. Yawwa, in na yi pasting na link ɗina nan wajen, zan saita kuma ya buɗe ko kuma kar ya buɗe. Yau sai in taɓa wannan open ɗin, sai in yi apply. Bari ka gani. Yau gashi nan ya fito. Duk da inda ya kasance wannan yake, to shi ma a nan wajen zai fito. Duk inda ya kasance wannan yake, shi ma a nan wajen zai fito kamar haka. Gashi nan, ka gani ya nuna alamar kore. Gashi nan, gashi nan ya nuna alamar kore. Yau ɗan uwa, wannan shine darasi na wannan shine mun gama wannan darasin na saka na yin posting a Blogger ɗin mutum. A in Allah da bidiyo na gaba, na ga bidiyon da zai ja da tsayi, shi sa zan yanke sa daga nan wajen. A bidiyo na gaba in Allah da za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu nuna muku yadda za mu yi posting da dai sauransu. Yauwa, sai mu haɗa bidiyo na gaba.